Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Abu Liman ko a Canja masallaci.
Ko a canja masallaci. Na'am.
A kamar kullum kun san malam yana bibiyar wancan shirin na musussuka, wato mai suna Ga Fili Ga Mai Doki, a inda malam yawa raddin laƙabi da cewa wato sukuwa ta ƙare ya koma zamiya ko zame-zame. A faɗin haka saboda shirin da ya taɓa yinsa a baya, to karatun ya ƙare, shine ya dawo yana maimaitawa. To alhamdulillah, in ba ku manta ba, malam ya gabatar da shiri na bakwai inda ya bi dandake, kuma wannan shine na takwas insha Allahu. Amma kafin komai za mu sa ku ji muryarsa, ku ji abin da yake faɗa dangane da shiri na takwas ɗin a shirinsa na Ga Fili Ga Mai Doki. To, mu ji daga gare ka, bari mu kunna.
Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na takwas a larama. Kamar yadda muka ce, hadisai ne za mu kawo guda 100, kuma a irin littattafan da kuke cewa sun inganta, tun da kuka ce su waɗannan hadisai ƙazami da muke zarowa, muka ce suna ƙaryata ayoyin Qur'ani, kuka ce a'a, ai fassara Qur'ani suka zo yi. Shi yasa muka ce sai mun zaro muku hadisi 100, kuma kowane hadisi sai mun kawo ayat da ya ƙaryata.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk wani hadisin da kaga mun zaro shi zamu mangare shi, to ka riƙe, sai kaga ya taɓa darajar manzon Allah ko darajar sahabbai ko yayi wani cin mutunci ko ya kawo ta'addanci. Duk wani hadisin da bai wannan ba, mun ga muku ba mu da matsala da shi. Ko shedan ya ruwaito hadisi, in dai ya gaskata Qur'ani, to mu wannan hadisi mun ma da shi.
Gaskiya ne.
Da ya karyata Qur'ani kuma ba ruwanmu da wanda ya faɗi shi.
Komin darajar shi.
Komin darajar shi. Saurara ka ji. Shi wannan hadisin alramma cikin Turmuzi ne zamu shiga. Wai daga cikin sahabban manzon Allah, ji daraja irin ta sahabbai. Sai aka ce wani sahabi, to dan uwan shi sahabi ya tafi jihadi wajen yada hanyar Allah. Shi kuma wanda yana nan bai tafi ba. To sai matan wancan sahabin wanda ya tafi jihadi ta zo wurin wannan sahabin wai sayan dabino. Da ta zo sayan dabino, sai ce ai dabino nan cikin gida akwai wanda ya yi wannan kyau. Yana shiga da ita kawai sai rungume ta, sai kiss.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma sahabi ne duka, kuma ana ruwaito hadisi daga wurin wannan sahabin Abu Yusuf ba. Duka waɗannan hadisan sahabu sitta ɗin nan gabaki ɗaya, su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Nasa'i, kaf suna ruwaito hadisi daga wurin shi wannan sahabin da aka ce yayi wannan cin amana saboda sharri da ƙarya da ake masa sahabbai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abu ma irin na cin amana, shi wancan ya ce jihadi, matar shi ta zo sayan dabino, ya ce mu shiga gida akwai dabino da yayi wannan. Ba ya ba ce?
Kuma abokin shi.
Kuma abokin shi sahabi yana shiga wajen rungume ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abin ciwo shi ne duk waɗannan gayanan suna ruwaito hadisi daga wurin shi. Yanzu kai ka ce ma wani abu ba shi da ƙarya kai ba, kawai dan a soki sahabban annabi.
Gaskiya ne.
Ya za a yi wannan abun yayi sahabban manzon Allah ba? Mu shiga cikin hadisin Allah kai tsaye. Na ni Turmuzin. A daga shi. Ta ce a daga shi. Ga Turmuzi. Alaramma, muna hadisi na 3115. An Abil Yusr qal, wato daga Abul Yusr ya ce, atatni imra'atun tabta'u tamran, wata mata ta zo wuri na za ta sai dabino. Fa qultu, sai na ce, inna fil baiti tamran adayba minhu, cikin gida akwai dabinon da yafi wannan kyau. Fa dakhalat ma'i fil baiti, sai ta shiga tare da ni a cikin gidan. Fa ahwaitu ilaiha fa qabbaltuha, kawai shikenan sai na kadaita da ita, sai na rungume ta, na ci gaba da yi mata kiss. A da na yi wannan abu, fa ataitu Ababakarin, sai na je wajen sayyidina Abubakar, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi, na ce ga abin da ya faru ni da wata mata, matan wani. Qala, sai sayyidina Abubakar ya ce, ustur ala nafsi, kum da bakin ka, rufa maka asiri, wa tub, ka tuba, wala tukhbir ahadan, kaka gaya ma kowa ni na gaya maka wannan magana, ishiru. Ya ce falam asbir, sai na kasa yin haƙuri, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je wajen manzo Allah, fa zakartu zalika lahu, sai na gaya mashi, na ce ga abin da ya faru ni da mata wani. Fa qala, wai sai manzo Allah ya ce, akhalafta ghaziyan fi sabilillahi fi ahlihi bi misli haza? Yace yanzu kai ka ci amana, ka maye gurbin wanda ya tafi yaki dan yaɗa hanyar Allah, ka ci amana shi ka je gidan shi a ka kadaita da matar shi, saboda ai ita matar gurin shi ta zo sai shige gida da ita daga sayan dabino. Kenan yanzu malamai islamiyya sun yi irin wannan abin gado suka kenan.
Ƙwarai ko.
A'udhu billahi. Yanzu wannan tambari kuke so ku yi mana a addinin musulunci? Mu ci gaba. Ya ce wai sai manzo Allah ce yanzu kai ka mai gurbin wanda ya tafi yaƙi ya hanyar Allah, kawai ka ci amana shi ga iyalin shi.
Ai mutane sun fahimta.
Ya ce
Na'am.
Na'am, To alhamdulillah, kun saurara daga bakinsa shi wato Masussuka, Musassakatul Kazzab. A bayan abun da ya faɗa, malam, akwai tsokaci da nake so na yi a ciki. A yayin da wasu da suke raya san manzon Allah suna nuna cewa su ne masu son manzon Allah. Idan wani malami daga cikin ahlus sunna ya yi wata magana, sai ya kawo wasu mutane, sai kuma ya ce ya kai ƙololuwa ya ce ko manzon Allah. Kaga shi wannan kawo wasu mutane ya yi, sai ya kai ƙololuwa ya ce ko manzon Allah.
Saboda shi ne
Domin ƙololuwar daraja a gurinmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a ce wai ai yayi ɓatanci a janibin annabi, cewa ya ci mutuncin annabi. To a nan shi kuma wannan da ya tashi kaiwa ƙololuwar sai ya ce ko shaiɗan ya kawo hadisi, amma ban ji sun ce komai ba a karamakallahu.
Akramakallah, ba su ce.
Saboda haka wannan gaskiya abu ne wanda yake abun kunya gaskiya. Allah ya saka malam da alkhairi. Mun saurari abin da ya faɗa. Ina fatan malam zai bi da dukka wato kwana bayan kwana, tattara bayan tattara.
Insha Allah.
Insha Allah. To malam, bismillah.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, kafin na shiga kai tsaye, akwai dan ankararwa da zan yi wa al'umma musulmi su fahimta.
Na'am.
Domin a cikin bayanansa ya ce wato duk hadisin da kaga sun ɗauko to ƙazamin hadisi ne, ya cika, yayi kaza, yayi kaza, shi yasa suka ɗauko shi. Amma idan hadisi bai yi kaza, bai yi kaza ba, to wannan ba su da matsala da shi, sun ma yarda da shi. Amma na ji kamar ya faɗi wannan kalmar a ƙasa ƙasa haka, don shi ma ya san ƙarya yake yi kawai, shi yasa ya ji tsoron faɗar ta kai tsaye.
Har ya ce a yau sun yarda da shi.
To ƴan uwa masu albarka, ina so mutane su fahimta wannan yaudara ce. A zuciyarsa ya san ha'inci ne yayi, kuma a hankali insha Allahu Allah zai ci gaba da tona masa asiri, musamman ɗalibansa da suke kewaye da shi ko kuma masu aƙidar su sun za su fi kowa sanin cewa eh, abin da ya faɗa ɗin nan ƙarya yake yi. Dan babu shakka ita wannan aƙidar ta masu iƙirarin bin Alƙur'ani zalla, aƙidar shine duk wata magana ko aiki, komai kyansa, komai kyansa da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, duk yadda ya daidai da hankalin gaɗin ma, to in dai ba rubuce yake a cikin Alƙur'ani ba, to ƙarya ne.
Haka suka ce.
Wannan shine aƙidar ta gaskiya.
Haka suka yi faɗa.
Amma da yake shi, kamar da na faɗa, baya jin kunyar yayi ƙarya, kuma wanda suka yi ƙaryar ya gano ƙarya, su gano ƙarya yake, baya jin kunyar wannan. Amma na tabbata ɗalibansa sun san cewa wannan abin da ya faɗa na cewa akwai wani hadisi wanda ya da shi, wani ne bai da shi ba, yana tsamo kaza kaza, wallahi billahi alazim, akramakallahu, sun san ƙarya yake, wannan ba shine aƙidar ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka yaudara ba ta da kyau, munafici ba shi da kyau. Allah ka kiyaye mu da munafiki da mayaudari.
Amin.
Sai kai tsaye, wannan hadisi da ya karanto babu shakka ingantaccen hadisi ne. Tirmidhi ya fitar da shi a kitabut tafsir, kamar kuma yadda ya faɗa hadisi 15, haka ne. Sannan ba Tirmidhi kaɗai ya rawaito hadisin ba, a Sunan Abu Dauda shi ma akwai hadisin a ciki, ina jin hadisi ne na 440 da 4465. Sannan Imam Ahmad shi ma ya rawaici hadisin. Nasa'i ma ya rawaici hadisin. Kuma dukkan sun inganta hadisin, haka abin yake. Abin lura a ciki shine, na farko mu lura cewa babu wani malami da ya ce su sahabbai ba sa yin laifi, ba wannan malamin. Dama ba haka ba ne ba.
Dama ba haka ba ne.
Ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne.
Sahabbai suna yin laifi, suna yin kuskure, suna yin sabo. Wannan haka yake.
Mu Qur'ani ne shaida akan haka.
Kuma yawwa, to illa iyaka su sahabbai su ne ƙololuwan mutanen kirki a gurin Allah. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine magana. Amma fa ba wai wannan ya nuna cewa ba sa laifi ba, a'a, ba shine ba. Saboda kar wani ya ji kamar dan an ce sahabi ya aikata kaza ya zama wai shikenan sahabbai tunda har sahabi zai aikata kaza, wannan ba shine dalili ba.
Haka ne.
Yawwa, wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka mu fahimci wannan, saboda shi abin da yake so ya darumta ne kenan. Sai abu na biyu, ƙaryar da ya aka rama kallawa. Da yake kusan ita ce sana'ar sama. Maƙaryaci ne.
Wannan abu ne ma'arufi.
Kuma Ban sani da gaskiya, dan mutum gaskiya zai wahala, wannan ba jahilci ba ne, bai sani ba ne.
Abu ne ma'arufi a duka bin. Abu ne sananne a gurinsa Da kuma gurinmu.
Yawwa, sananne ne shi makaryaci ne.
Sannan shi ma ya san haka.
Shi ya san makaryaci ne, hatta matarsa ta san shi makaryaci.
Eh, ai ba a yaudarar kai.
Yawwa, mutum duk yadda zai yaudar wani to ba zai Ba zai yaudar kansa ba, akan kallon.
ba zai yaudari kansa ba. Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
To kalmar da ya faɗa na cewa wai shi Abul Yusr, wai malaman hadisi duka littattafan nan guda shida duka sun rawaito hadisai a gurinsa. Ka fita malam, wannan ƙarya yake yi. Shi wannan bawan Allah Yawwa, wannan bawan Allah gaba ɗaya a wannan littattafan guda shida, to duka wannan hadisi shi kaɗai aka rawaita a wurinsa.
Cewa hadisai.
Ba wani hadisi eh.
Ma'ana dai, A duk wani littattafai na hadisai.
Duk wani hadisi Na hadisi in zaka bincika, in dai kaga wani hadisi a wani Yawwa, in dai zaka gani a wani littafi, to wannan hadisi ne shi kaɗai aka rawaita a gurinsa.
dai littafi ne na ruwayarsa ƙwaya ɗaya ce.
Shi sai ka je ce maƙaryaci, duk ana ta yi ruwaya a gurinsa. Amma fa ba wai ba ya da yawan hadisai ba ne wai don wannan laifin da ya yi, ba shine dalili ba.
Na'am.
Akarmakallahu.
Na'am.
Dalili shine shi wannan sahabi mai albarka ya rasu a shekara ta 55 bayan hijira. Kaga bai yi tsawon rayuwa ba ta yadda har zai kawo lokacin da sahabbai suka zama 'yan kaɗan wanda za a yi ta neman me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar game da kaza. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbai da suke kewaye da shi, ilimin ya za a yi kaza, ya za a yi wani abu ne wanda yake a yaɗe, ba buƙatar sai ka tambayi wani, duk an karantar da mutane. Amma da sahabbai suka fara karanci ne, dole aka fara neman to yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kaza, saboda eh lokacin da yana raye ya koyar da kai ka iya, to kaga ba buƙatar ka tafi neman yadda aka koyar da kaza. Wannan kenan, abu na farko kenan. Abu na biyu, shi Abu Yusr mayaƙi ne. Akramukallahu. Ya fi yawan tafiya filin daga, ba mai yawan zama ba ne a majalisar ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kamar irin su Abu Hurairah ba. Abin da yasa ga Abu Hurairah da yawan hadisai, ai shi ba wajen yaƙi ya cika yawan tafiya ba, a'a, shi yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukar ilimi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan dalilin ya sanya tunda shi mayaƙi ne, to ba za a sami yawan hadisai a gurinsa ba ma, wataƙila ko da ma ya yi rayuwar
Kamar dai Khalid bin Walid.
Yawwa, to kaga kamar Khalid, to kaga za ka ga baya da hadisi da
ya ma ɗauki tsawon lokaci bayan Annabi, to amma bai da hadisai masu yawa.
babu hadisai da yawa Saboda shi mayaƙi ne. Saboda haka duk wanda ya fito a cikin mayaka za ka ga ba a samun hadisai da yawa a
Bai samu zama da Annabi ba sosai kamar irin su Abu Huraira.
Wannan shine dalili, duk da cewa akramakallahu abin da ya kamata ya zama shine farkon shirin, ya kamata a ce kayi man tambayar da su suka fi son a amsa musu.
Shi Yasir. Wace aya?
Yawwa, wace aya wannan hadisi ya fassara?
Yawwa, shi wannan hadisin.
Ba mu buƙatar a faɗa, amma dai dole a faɗa din. Saboda babun da shi abin da hadisin ya fito, kitabun tafsir. Wato wajen wani littafi na wato fassara. Wato kaga kenan dama asali ma dan fassarar aka karanto hadisi. An karanto hadisi ne dan a fassara aya.
Wato idan na lura, akwai wata aya da ta sauka a ƙarƙashin, ma'ana sanadin wannan shine me ake cewa wato sababin nuzulin wannan ita ayar, shi hadisin yana daga ciki.
Wannan sanadin wannan sababin Shi kansa Hadisin dama ya sauka ne dan haka.
To
Aya, wato wa aqimu salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati